Ƙalubalen matsananciyar yunwa ga ƙananan yara da kuma hoɓɓasar da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi wajen tabbatar da ingantuwar ayyukan kiwon lafiyarsu. Haɗin gwiwar Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya (UNICEF), Ma'aikatar Yaɗa Labarai da Wayar da Kan Al'umma ta ƙasa da kuma Gwamnatin Jihar Yobe, ya gudanar da taron bita na yini guda ga manema labarai tare da ziyartar wasu cibiyoyin kiwon lafiya inda ake rabiyar nau'in abinci mai gina jiki wato tamuwa. Joseph Senesi na UNICEF ya bayyana irin namijin ƙoƙarin da suke na magance matsalar ta tamuwa a yankin.
Thank the European Union, ECHO, for helping with the support here in the fight against malnutrition.
Ko me iyaye mata da ke karɓa wa 'ya'yansu tamuwar ke cewa?
Karɓa na biyu na yau na uku. Kuma 'yata ta wada Allah ya albarka.
Rashin lafiya na kawo yanzu kan ba a nema to har ya kai shekara a hannuna dukan na zuwa ana bani.
Hadiza Maina Adam ita ce jami'ar kula da sashen nau'in abinci mai gina jiki a Hukumar Lafiya Matakin Farko ta Jihar Yobe.
Muna mataki na uku, dama matakan biyar ne, so muna mataki na uku, amma muna ganin cewa da taimakon da muke samu da kuma jajircewar gwamnati da ma'aikatan da muke da shi da kuma wannan tallafi da muke samu, insha Allah muna addu'ar cewa za mu sauko daga mataki na uku, za mu da na mataki na biyu, abin da muke addu'a mu samu a ƙarshen shekara.
Babban sakataren Hukumar Lafiya Matakin Farko ta Jihar Yobe, Baba Gana Kundi Macina, ya bayyana matsaya da kuma mahangar gwamnatin jihar Yobe kan batun.
Wannan taro an yi shi ne tsakanin da haɗin gwiwan gwamnatin jihar Yobe da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke tallafawa a ɓangaren abin da ya shafi wato kula da ciwon yunwa zan ce kenan ko kuma tabbatar da ingantaccen abinci a tsakanin iyalai.
Masana sun yi amannar cewa rikice-rikice da sauran matsaloli na daɗa ta'azzara matsananciyar yunwa a tsakanin ƙananan yara. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga Damaturu, babban birnin jihar Yobe.